Idan za ku zo masallaci, ku zo cikin cikakkiyar nutsuwa da kawaici. Abinda kuka samu na sallah ku sallata, abinda ya tsere muku ku cika. Ko da sallar za ka rasa ta, in dai ba wani ta yi ka shiga bayan cikinka ya ɓaci, ka shiga bayan gida domin ka biya buƙata, aka tada sallah kafin ka fito, sai ka zo a hankali. Ko da kana zuwa aka sallame, Allah ya ga zuciya kuma ya gani yakka, zai iya baka ladan wannan sallar cikakkiya ba tare da rage komai a ciki ba. Amma ka zo da gudu, to ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka zo a hargitse, kana nishi, kana haki, kana ana sallah, kai kuma maimakon ana son a samu nutsuwa na zuciya, daidaituwa na gaɓoɓi, to kai ba ɗaya cikin biyu, wanda kowanne a cikin biyun nan farilla ne daga cikin farillan sallah. Bayan Allah, bayan Allah, idan muka bar sallar nan, ita kaɗai ce ta rage mana fa, ita kaɗai ce ta rage mana. Azumi daga shekara sai shekara, aikin hajji sai wanda Allah ya bashi iko, zakka kuma wa yake cirewa? Masu kuɗin masu da cirewa yanzu sun ce kawai abubuwan sun yawa, ai haƙuri dai ba bana ba. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah. A ƙarshen ƙarasawa, muke taya juna murna da farin ciki na abin da ya same mu na Kano, na hana wannan ɗan ta'adda zindiki yin wa'azi a birnin Kano, jihar Kano gaba ɗaya. Wannan abin farin ciki ne kuma abin a jinjina wa gwamnatin Ganduje ne. Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wannan matsayin da yake so na Khadimul Islam. Na biyu kuma, muna cike da baƙin ciki da alhini da takaicin abin da yake samun 'yan uwanmu a yankin kudu na ƙasar nan, wanda ake hana su zama a wannan yankin, wanda sunan 'yan uwansu ne suke kama mutane suna garkuwa da su, suna musu fyaɗe da sauran saboda haka su ma ba a san su. A je a kashe su, a ƙona gidajensu, a kashe dabbobinsu, a musu ta'addanci mummuna. To na farko dai muna roƙon gwamnati ta yi aiki akan wannan al'amarin, don na san inda arewa ne aka ce ga wasu ɓangare na mutane sun yi wannan, wasu 'yan can yankin, da yanzu Najeriya ta ɗauki ɗumi. Amma har yanzu ba mu je wani turiri yana tashi na cewa an kamo wani daga cikin irin waɗannan 'yan ta'addan ba. Wannan kuma ba adalci ba ne. Shi ko ita ko duniya takan zauna lafiya ne in ana adalci. Muna roƙon Allah zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya, kuma ya amintar da mu daga dukkan abin da ke ba mu tsoro. Wannan ciwo da ake ta kuzuzuta shi, ake ta abin ɗinsa, muna roƙon Allah ya kare mu. Wanda suka kamu kuma Allah ya ba su lafiya. Allah amintar da mu, Allah kuma ya taimaki shugabanmu akan adalci, mu kuma ya mana ba mu iko musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Hada wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر من نصر المسلمين واخذل من خذلهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.
Akwai shaƙiyanci da yake shiga a duniya yanzu da kuma ƙasashen musulmi, domin sai ka rasa ta inda wuta aka kunno ta, kai ta lalube, kai ta lalube. Kuma an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka inda kake zaton wutar a maƙera, sai ka ganta a masaƙa. Wannan sai an tashi da addu'a sosai da sosai. Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta. Amma tana buƙatar goyon bayan al'umma, musamman matasan nan da suke sakin hanya su shiga irin wannan al'amari. Maiduguri, Bulunkutu, irin wannan ne ya faru. Ga Maitatsine, har yanzu ana fama, duk kuma akan sigar musulunci. An gurɓanta musulunci, an mai da shi shine musulunci. To wannan yaƙi yaƙi namu ne mu duka gabaki ɗaya. Kuma idan kuna hudubobinku, Wato ba gwamnati ce kawai ya kamata a yi wa huɗuba, shi ma talaka a yi masa huɗuba. Domin kullum sai a ga mai mulki kamar kullum shi ne macuci, mai mulki shi kullum shi ne, amma ba a duban shi ma mai biye, shi ma mai bi, shi ma a duba hankalinsa, shi ma a duba imaninsa. To wannan al'amari kamar yadda kuka faɗa yanzu aka fara, domin shaƙiyancin nan kun ga ƙaruwa yake yi, yana ƙara yawa. To ba yawan ne ba abin damuwa, ƙara zurfinsa shi ne ma abin damuwa. Domin wanda suka yi shaƙiyanci na da ai bai zurfin wannan ba. Saboda haka gwamnati tare da shawarwarinku, ita kanta gwamnati babu shakka ta fara ɗaukan matakai, ta fara fa nace, ta fara ɗaukan matakai domin tana buƙatar hujja. Tun da farko duk mun ji abin da ake faɗa, da malamai suka zo duk mun ji abin da suka faɗa, amma muka ce ina hujja? Sai da aka kawo hujja. Don da ba shakka ana ta faɗa, ana ta faɗa, amma ina hujja? Ko kotu ka je, babba abin da za a same ka shine hujja, ina shaida, ina kaza, ina kaza. To kun san wannan hujja muhimmin abu ne. Saboda haka kuma wani lokaci sha'anin al'umma yana da wahala, inda kamar tun da farko mun yi tsalle mun ɗau wani mataki tun da farko-farko, kada ku yi mamaki daga cikinku za a samu waɗansu wanda za su soke mu. Daga cikinku za a samu waɗansu ce kai wannan gwamnati bata kyauta ba, domin ba su ga zurfin al'amarin ba. To saboda haka muna gode maku, kuma Allah ya saka maku da alheri, kuma muna roƙonku gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu, domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma. Tunda mutum zai fito ya yi shaƙiyanci a yi masa tafi, ita gwamnati sai ta nemo polis. To kafin ta nemo polis ɗin nan ya je an tai masa tafi. Saboda haka sauran al'umma sai su ce, a wanda ake wa tafi ai yayi abin kirki. Shi ko polis da ya zo, ya wanda ake wa tafi kuma ka zo za ka matsa mashi. Tunanin faɗan adam fa kenan fa. Amma idan mutum ya fito da shi shi ka ce a'a, tur, tun daga lungu, tun daga lungu ba mu yadda ba, ƙarya kake yi.
Amma an ban mutum ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, sannan kuma kawai shi kenan an bar shi ya bunƙasa, bijimi ya girma. Sannan a taho wajen gwamnati, gwamnatin ta kai sai dai harbi. To mutane nawa ne za su rasa ransu akan wataƙila da tun da farko an ce sam sam ba mu yadda ba. Ana zagin annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri zagi annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce da ku kun yi laifi. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka kuma ana buƙatar taimakonku. Imanin nan fa ɗaya ne. Abin da muke karewa ɗin nan ɗaya ne. Saboda haka masu addu'a su yi addu'a. Matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shiga annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da annabi, ga irin shigarsa, saura kada ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan. In kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
Fatan alheri. To da wannan ne.